Tambayoyinku. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin, kuma kamar yadda aka saba, malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina shi ya saba shigowa, ko kuma abokansa irin su Sheikh Shayawi Shau Ahmad ko Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe a lokuta da dama. Kuma a duk lokacin da muka yi baki, musamman manyan malamai da ke kawo ziyara a jihar Bauchi, sukan shigo domin su yi mana wato gabatar da shirin ko ta ɓangaren tsokaci ko kuma wani ɓangare ma na daban. A yau shirin ya yi babban kamu, domin kuwa ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Dr. Nuru Musa Harun Almisri, babban limamin masallacin Khalid bin Walid da ke wato garin Kaduna a jihar Kaduna, shi yake cikin shirin. Muna sa ran shigowar sauran malamai wanda tun jiya suke jihar Bauchi domin gabatar da daurawa ɗaliban ilimi. A yau za mu ji wace tsaraba aka zuwa masu sauraro da ita na tsokaci kafin mu je ga tambayoyin ko kuma ma wani ɓangare da su bakin namu suka zaɓi yau su tattauna, ko da ɓangaren na daura da abubuwan da ya kawo su jihar Bauchi. Dr. Nuru Musa Harun Almisri, barka da kasancewa da masu sauraron Albarka Rediyo. Kuma kamar yadda shirin ya saba, mukan karɓi ɗan tsokaci na tsaraba ta kowane ɓangare kaga dacewar a ja hankalin al'umma, fili domin ka.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka, barka da wannan lokaci. Abinda za mu dan tunatar a takaitar lokaci da muke da shi shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ash-Shams ya yi rantsuwa wajen guda 14. Wa shamsi wa duhaha, nan rantsuwa ne guda biyu Allah yi. Wal qamari idha talaha, ita ma rantsuwa ce guda biyu. Wan nahari idha jallaha biyu. Wal layli idha yaghshaha rantsuwa biyu ne. Wal ardi was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Akwai abin da malamai suke ce ma jawabul qasam. Idan an yi rantsuwa to akan me aka rantse? To duk abin da aka rantse a kansa wannan yana nuna girman abu. Balantana a ce Allah ne ya rantsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala magana shi mai girma ce, mai matsayi ce, ko da bai rantse ba, amma rantsuwarsa tana ƙara nuna girman abu. To Allah ya rantse ne akan wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ce qad aflaha man zakkaha. Wannan shine jawabul qasam. Duk wanda ya tsarkake ransa to lalle ya samu nasara. Wa qad khaba man dassaha, duk kuma wanda ya turbuda ransa a cikin datti to lalle ya tabe. To daga cikin alamun arziki a lahira da duniya da alamun cewa mutum da gaske yake yana neman ya samu lahira shine kaga ya damu da tsarkake zuciyarsa da ransa. Tunda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. Daga cikin ayyuka mafi girma da mutum ya kamata ya yi akwai tsarkake zuciya da kuma tsarkake rai. Domin zuciya takan yi datti da take buƙatar a tsarkake ta daga wannan dattin, kuma takan yi dattin yakan rikide ya zama rashin lafiya. Idan kuma ba a yi magani ba, rashin lafiyan yakan rikitse ya zama mutuwa. To babu ukuba mafi girma da ɗan adam zai haɗu da ita a nan duniya kamar ukuba ta mutuwar zuciya. Wanda ita ce mafi girmar ukuba. Allah kiyaye mu. Idan zuciyar mutum ta mutu to zai zama ana mai ukuba amma baya ji. Daman kamar yadda Ibn Jauzi yake cewa mafi munin ukuba ita ce ukubar da ake ma mutum amma bai san ana yi ba. Kamar tana taruwa tana taruwa, sai ran da ya dawo hayyacinsa sai ya ji raɗaɗin. Kamar mutum ne ke cikin maye, ƙila za a mai dukan tsiya bai sani ba, amma da ya dawo hayyacinsa sai jikinsa yana mai ciwo yana mai raɗaɗi. To mafi munin ukuba kuma shine wanda tafi wannan muni, shine wanda mutum ana mai ukuba yana farin ciki. Saboda haka wajibi ne mu dinga damuwa da zuciyarmu, mu tsarkake ta, saboda wannan alamun girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ke girmama Allah To zai yi ƙoƙari ga ya tsarkake zuciyarsa da ransa. Domin a cikin ingantaccen hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon surar jikinku ko kuma jikin naku, ba wai baya kallo irin kallo na idraki ba. Allah yana ganin komai. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ke fakuwa a gare shi ko a ƙasa ko a sama. To amma ma'anar Allah subhanahu wataala yakan ba bayinsa matsayi a gurinsa. Duk wani bawa na Allah to yana da wani matsayi a gurin Allah, ko dai ya zama matsayin can ƙasa ko ya zama can sama, wanda yana da kyau duk mutum ya dinga tunanin yaya matsayina a gurin Allah. Kamar yadda muke damuwa da matsayinmu a gurin mutane, yaya mutane suke kallon mu, suna kallon mu a matsayin mutane masu kima masu daraja, ko suna kallon mu a matsayin ƙulaƙantattu. To kaga duk abin da zaka yi a ce mutane sun kalle ka a matsayin wulaƙantacce, zaka ga ana nisanta shi. To ba laifi ba ne mutum ya damu da inganta matsayin shi a gurin mutane. To amma wanda ya fi haka mahimmanci shine inganta matsayinka a gurin Allah. Yaya Allah ke kallon ka? To wannan kallon da Allah yake maka dan ya baka matsayi, to guri na farko da yake kallo shine zuciyarka. Da zuciya Allah subhanahu wata'ala yake daga darajar bawa. Shi yasa Allah yake cewa in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. Daga sanda Allah ya kalli zuciyarka ya ga alkhairi ne a ciki, ko da yaushe alkhairi ne a ciki, to Allah zai baka alkhairi. Abu ne mai daɗi mai kyau ya zama ka tsaftace zuciyarka ta yadda babu komai sai alkhairi. To kai ga kullum Allah yana baka alkhairi. Kaga ashe alqalbu mahallu nazrillahi ta'ala, zuciya ita ce gurin da Allah yake kallo. Shi yasa idan kana girmama Allah dole ka tsaftace gurin da yake kallo. Idan mutum bai tsarkake zuciyarsa ba, to akwai alamun bai girmama Allah, wanda girmama Allah tushe ne mai girma cikin turaku na addini, rukuni ne cikin rukunan ubudiyya ga Allah. Dole kana girmama sa. Yanzu cikin mutane idan aka ce za ka yi bako zai zo gidanka ya kawo ma ziyara, kuma bakon mai girma ne, to za ka ga ƙila kafin ana gobe zai zo za ka fara tsaftace gidanka, ka nemo turaren tsinke, ka nemo iya farishina, ka nemo kaza, don ya zama ka kyautata yanayin da zai zo ya samu. Wannan girmama shi ta sa ka yi haka. Baka so ya zo ya ga guri yana wari ko ya ga wani abu, kana so ya kalli guri da zai burge shi. Wannan alamun girmamawa ne. Amma idan mutumin da bai da wani muhimmanci ne a gurin aka ce gashi zai zo, to ko ya gida yake zaka ce ya shigo, saboda bai da girman da zaka tsaya kana wani share-share. Ashe tsaftace gurin da Allah yake kallo alamun girmama Allah ne. Da yawa mutum in zai fito gida, za ka ga kayan da yake zaune da su a gida ba da su yake fitowa ba. Gila ko da mutum ya yi niyyar ya fito daga gida sai ya ga ko wani yaro ya kama rigar shi da manja, to dole ya cire wannan rigar, saboda yana girmama kallon da mutane suke masa. Kada ya fita da datti a rigarsa, mutane su kalli wannan dattin, matsayin shi ya faɗo. Yana girmama kallon mutane. To idan ya zanto mutum yana tsaftace rigarsa saboda kada mutane su ga abu mara kyau, amma baya tsaftace zuciyarsa, to wannan kamar ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala shine ahwanan nazirina ilaihi. Allah kiyaye mu. Bi mana a cikin masu kallonsa kakaf, wanda ya fi raina kallonsa shine Allah. Duk wani wanda zai gansa zai girmama shi, ya tsaftace jikinsa saboda kada ya ga abu mara kyau. Amma sanda Allah yake kallonsa, ko kuma gurin da aka nassanta cewa nan Allah yake kallo, shi kuma bai damu da tsaftace shi ba. Kaga ba za ka yi mamaki ban Allah ce kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. So daga wajibi ne, wajibi ne, da yawa muna sakaci da wannan. Wajibi ne mu tsarkake zukatanmu daga datti da cututtuka da suke shiga, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ga cewa babu komai a zuciyarmu sai alkhairi. Kila wani zai tambaya, to wasu irin datti ne suke shiga cikin zuciya har Har ya zama wajibi ne ga ɗan adam ya ainihin tsarkake wannan zuciyar. Abubuwan suna da yawa, amma dai za mu ambaci wasu daga ciki a dunkule. Abu mafi muni da yake sa datti a zuciya ta zama ba ta da kyan gani shine at-ta'alluqu bi ghairi Allah ta'ala. Ya zama zuciyarka ta ɗamfaru da wani wanda ba Allah ba, ta yanda ko da yaushe zuciyarka wani ne a ciki ba Allah ba. Idan wani abu kake kwaɗayi, to zuciyarka takan karkata wajen samun abin daga wani wanda ba Allah ba. Idan wani abu kake tsoro, to zuciyarka ta karkata wajen samun abin, ko kuma wani wanda ba Allah ba ya tunkuɗe maka abin. So lallai yana daga cikin abin da ya kamata wajibi ne mu tsarkake zuciyarmu, ya zama zuciyarmu ta ta'allaka da Allah. Yani ba abin da muka fi tunawa a zuciyarmu shine Allah, kuma wanda muka fi karkata zuwa gare shi wajen kwaɗayi, wajen nema shine Allah. Wanda muka fi karkata gare shi wajen tsoro da firgici don ya tunkuɗe mana tsoron shine Allah. Ana so alfaz'uka ya kunu ila Allah, da ka zabura to ya zama zaburarka ta farko shine zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wani mai hikima ke cewa inni awaitu li kulli ma'awan fil hayati fama wajadtu a'azza min ma'awaka wa talammasat nafsi sabila ila an-najati falam tajid manjan siwa manjaka wa bahathtu an sirri as-sa'adati jahidan fawajadtu hadha as-sirra fi taqawaka. Yace mali wa malil aqwiya'i wa anta ya rabbi al-qawiyyu ma aqwaka, mali wa malil aghniya'i wa anta ya rabbi al-ghaniyyu wa la yuhaddu ghinaka. Haka ake shi zuciyarka ta dinga ji, ka tafi ko'ina, duk wani mafaka ka tafi, baka samu wajen fakewa ba wanda tafi buwaya da ba da kariya sama da mafaka ta Allah. Wata lammasat nafsi sabila ila najat, ka ji cewa ranka ta nemi hanyar samun tsira, bata samu hanya ba sama da hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin abin da ya zama wajibi mu tsarkake zuciyarmu da shi shine ratayuwa, sa wani a zuciyar wanda ba Allah ba. Wannan shine mafi muni. Daga ciki akwai hasada. Hasada cuta ce ta zuciya, ba a baki take ba. Da yawa zaka ga mutum kuna tare da shi, yana ma murmushi, yana ma yaƙi, amma a zuciyarka yana baƙin ciki da duk wani alkhairi da ka samu, yana burin gushewar haka. Wannan datti ne mummuna wanda yana cikin munayen halaye, wanda mumini bai kamata ya saki akalar zuciyarsa ba wannan dattin na hassada ya samu katutu. Malamai suka ce kowa akwai ɓarɓashin hassada a zuciyarsa, to amma mumini yakan ƙoƙari ya tunkuɗe shi ta hanyar mu'amalantar zuciyarsa tana ƙoƙarin yi ma wani ɗan uwa hassada, to ka kallafa mata yi mai kyakkyawan addu'a. Ko da zaka ji da ɗaci ba daɗi, wani da zuciyarka take burin ya sha wahala, take baƙin ciki ta je yana jin daɗi, to sai kuma ka dinga mai addu'a cewa Allah ya buɗa mai, sanya mai albarka. To insha Allah in kana wannan, kana neman tsari, kana kyamar hakan, baka yin wata magana da za ta nuna hasadar ko wani aiki da zai nuna hasadar, insha Allah za ka tsarkake zuciyarka daga wannan cuta, wanda ita cuta ce mai muni. Idan mutum ya kuskura wannan cutar ta yi katutu a zuciyarsa, to yana ji yana gani, in akwai masu shiga wuta ido buɗe, to su ne mahassada. Kun ga Iblis ba wai bai san da wuta ba ne, ya san da wuta, ya san da girman Allah, amma hassada ta rufe mai ido, ya zama ya zaɓi ya shiga wuta akan ya bi abin da Allah ya ce ya yi na sujjada ga Annabi Adam. Yahudawa sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, su ma bayan sun je duk sun yi binciken da za su yi, ilimin da suke da shi na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Taura sun ainihin jaraba su gaba ɗaya, sun tabbatar cewa lalle annabin annabi ne. To amma hassada ta rufe musu ido, Suka zaɓi su zauna cikin kafirci su shiga wuta akan su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin suna ganin kamar ba a kyauta musu ba. Ta ya za a yi ya zama annabin ƙarshen zamani mafi daraja kuma ya kubce musu? Wanda sun ta setin yadda za a iya fito cikinsu, hatta hijira da suka yi suka koma garin Madina, wasu daga cikin kabilunsu ilimi da suke da shi na cewa lallai annabin nan zai bayyana a garuruwa masu a gari mai yawan dabino. Suka yi bincike wani gari ne mai yawan dabino, suka gano garin Madina ne. Suka yi hijira suka dawo saboda sun seta annabin ya fito cikinsu. Da ya kuskure musu, mafi yawanci suka yi ainihin kangare, har manzala ke cewa inda mutum 10 cikin Yahudawa sun yi imani da ni, to da Yahuda gaba ɗaya sun yi imani. Mana ba ka min hasadi. Sannan shi mai hasada zalimun ne fi thawbi mazlum, azzalimi ne amma kuma a rigar wanda aka zalunta, domin shi mai hasada shine ke wahala. Kuma galiban Allah yana mu'amalantar mai hasada da akasin abin da yake so. Duk abin da mai hasada yake so ya faru baya faruwa. Yasa in kaga ana ma hasada, kada ka damu, alamun Allah zai ɗaukaka ka ne. To sai Allah ya hore mata harshen mahassada. Galiban mahassada su suke yada wanda suke ganin cewa ya kamata ainihin ya koma baya. Ala ya tahalli yana ga cikin cututtuka na zuciya hasada. Wajibi ne musulmi ya tabbatar cewa in ya ji wasu hasada, to kada ya miƙa wuya, kada ya miƙe kafa, la ya starsil, kada ya saki jiki, ya yi ƙoƙari ya tunkuɗa wannan, ya tsarkake zuciyar shi daga hasada. Yana cikin datti da yake zama yake lalata zuciya. Daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mu tsarkake zuciyarmu a kan shi da shi, datti ne mummuna, shine girman kai. Girman kai datti ne mummuna, wanda idan mutum ya zama yana da girman kai, to shi ana cewa girman kai shine tushen duk wani mummunan hali. Laysa hunaka khulqun dhamimun illa wal mutakabbiru yahtaju ilayhi. Babu wani mummunan ɗabi'a face mai girman kai zai je yana buƙatarsa, domin zai ji girmansa ba zai tabbata ba sai da wannan mummunan halin. Duk mai girman kai sai ya zama maƙaryaci, saboda akwai guraren da yake ganin in ba ƙarya yi ba girman shi ba zai tabbata ba. To za ga masu girman kai maƙaryata ne, sukan da'awar abin da ba su da shi. Kuma abin da malamai suke cewa, duk wanda sabansa ya zama tushen saban girman kai ne, to ka ji mai tsoron lalacewa da tsinuwa. Gwara ce mutum ya saba ma Allah saboda sha'awa ba saboda girman kai ba. Har suke ba da misalin Annabi Adam alaihi salam da Iblis. Suka ce Annabi Adam asa rabbahu shahwatan fatiba alai, ya saba ma Allah saboda sha'awa ta bishiya. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kaga sha'awa ce ta tunkuɗa shi ya saba ma Allah. Amma shi kuma Iblis girman kai da hassada ne yasa ya saba ma Allah. To wannan yasa shi Annabi Adam ya samu tuba nan da nan. Fa asa Adamu rabbahu faghawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wahda. Shi kuma Iblis ya samu tsinuwa. Saboda wajibi ne mu tsarkake zuciyarmu daga dattin ya girman kai. Ya mutum zai tsarkake zuciyarshi daga dattin girman kai? Shi ma malamai suka ce hunaka ilm wa amal. Akwai zai yi maganin girman kai ta hanyar ilimi da kuma aiki. Ilimi shine san wane ne shi. Duk wanda ya san wane ne shi ba zai girman kai ba. In ga mutum yana girman kai bai san wane ne shi ba, ya tambayi kansa, bimaza khuliqa? Khuliqa min ma'in mahin. An halicce shi daga ruwa wanda ke wulakantacce. Bayan ya zo ya girma ya gama rayuwar nan, zai koma ya zama ainihin gawa a sa a ƙasa. Kafin ya girman ya jarraba ƙarfinsa, yana da ƙarfi? Bai da ƙarfi. Jijiya guda ɗayan aka murɗa ta sai kasa bacci. Idansa da yake kallo ba shi ya ba kansa ba. Tsakuwa in ta faɗa mai ido sai ka ga yana ta hawaye. Kunnensa da yake ji ba shi ya ba kansa ba. In yana da girman jiki ne, ba shi ya ba kanshi girman jiki. Rashin lafiya zai iya zuwa ya zabge jikin. Duk abin da ɗan adam zai kalla ya yi girman kai saboda shi, in ya natsu da kyau zai tabbatar cewa mahadu fadlillah, tsantsar falala Allah ce.
Mutum yakan yi girman kai ne, kisa ba wanda yake da girma yake kuma nuna girman sai Allah, domin shi Allah komai nashi ne, kai kuma komai ba naka ba ne. Da za a ce ma yanzu ana so ka dogara da kanka, duk abin da ka san ba naka ba ne to ka bashi, to cikin saƙon ɗaya da abin da bai kawo saƙon ɗaya ba sai dai ka mutu, domin ba abin da ka mallaka, anta faqir. Ya kamata mutum ya dinga tuna maka shi huwal faqir, kama yuraddidu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ana al-faqiru ila rabbil bariyati, ana al-miskinu fi majmu'i halati, ana az-zalumu li nafsi wa hiya zalimati, wal khairu in ya'tina min indihi ya'ti, la astati'u li nafsi jalba manfa'atin wala 'an an-nafsi li daf'a al-madarrati, wa hadhihi al-hal halu al-khalqi kulluhum kulluhum kulluhum. Yace wal faqru li wasfu dhati lazimun abada, kamal gina abadan wasfun lahu dhati. Mutum faƙiri ne zuwa ga Allah, miskini ne fi jami fi majmu'i halati, a duk yanda kake kai miskini ne. La astati'u li nafsi jalba manfa'atin, ce ba zan iya jawo ma kaina amfani ba, hatta amfani da kake ganin na yau da gobe, wallahi da Allah zai ce a bakka ba za ka iya ba. Numfashin Allah ce a ƙyale ka ba za ka iya ba. Kanan kai nishi ka dawo da numfashin, in ba da taimakon Allah ba za ka iya ba. Ba akwai wanda rashin lafiya ke kama su ba, kaga sun kasa numfashi. Lomar abinci da za ka yi in ba da taimakon Allah ba za ka iya haɗewa ba. Ruwa da za ka sha ba za ka iya sha ba sai da taimakon Allah. Taku ɗaya ba za ka iya yi ba sai da taimakon Allah. To ina ma'anar girman kai ga wanda bai mallaki komai ba? Ina ga ana samun girman kai ne ga wanda ya mallaki ko wani abu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ke cewa daga cikin wanda Allah ba zai magana su ba akwai a'il mustakbir, talaka mai girman kai, da sarki makaryaci, da tsohon mazinaci. Mana wannan an sako ne a nan mu mutane, domin duk wani abu da za ka yi akan dan ba mutum wani ɓangare na uzuri idan akwai sababin abin. Kamar yanzu matashi da yake da ƙarfin sha'awa bai da aure, in yi zina ana dan bashi wani uzuri dan ƙarami, shi sa aka ce bulala za a mai, ba za a kashe shi ba. To amma tsoho fa bai da wani uzuri, sai ka ce a jefe, domin tsoho ya tsoho, ya kamata a ce ya kame. To haka ƙarya, abin da ke kawo ƙarya shine tsoro ko? To kai kuma sarki tsoron wa kake ji? To ga sarki ko shugaba yana ƙarya, to lalacewa ta kai lalacewa. Don haka girman kai, mutum yana girman kai ne in ya ga ya mallaki wani abu. To talaka yana girman kai, to in ya zama mawadaci ya zai kenan, sai ya hau buge mutane kenan. To wannan tsakaninmu mu mutane, to amma ana magana kuma tsakaninmu da Allah, to gaba ɗayan mu talakawa ne, ba wanda ya mallaki wani abu da ya kamata ya girman kai. Da wanda ka samu ka ce hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Duk abin da ka samu falala ce, falala kuma tsantsa, baka cancanci a baka ba. Dan adam bai cancanci komai ba, duk abin da aka bashi to kyauta ce. To wannan shine ilimi. In mutum yana da wannan ilimin yana maimaita maka kanshi wayannan ma'anonin, ba za ka iya jawo ma kanka amfani ba, ba za ka iya tunkuɗe ma kanka cuta ba. Dan abu ƙarami in ya faɗo maka ciwon kai yanzu in kana jin shi baka saka ba kanka lafiya ba. So da mutum ya fara wannan zai gane cewa ashe girman kai kawai hauka ne, bai da wani ma'ana. Dan adam bai kamata ya girman kai ba. Wannan ilimi kenan. Aiki kuma shine sai ka yi dinga yin abin da masu girman kai ba sa iyawa. Ka kallafa ma kanka. Akwai abubuwa da za ga masu girman kai suna yi. Mai girman kai bai iya yawo shi kaɗai, dan yana ganin alamun girman shi ne zama kullum akwai wanda suke take mai baya ko. To kai sai ka dinga kallafa wa kanka yawo kai kaɗai. In kana da mota ka tuka, wata rana ma ka hau mashin kai kaɗai, wata rana ma a cikin unguwarku in dai ba akwai tsoro a kanka ba ka tafi kai kaɗai. Manzo Allah yana yawo, yana tafiya shi kaɗai. Mai girman kai bai hawan abin hawa wanda yake wulaƙanta, wanda aka raina, har ya goya wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hau jaki har ya goya wani a bayan jakin. Akwai hadisin Mu'az ko da aka yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himar, na zama a bayan manzon Allah akan jaki. Kaga wannan qimma fi tawadu, wa huwa sayyidu man wati al-ard. To yanzu a wannan zamanin aka ce ka ba da misali da jaki, wani abin hawa ne zaka kwatanta shi da jaki, sai dai ka ce keke ko? To ka hau keke ka goya wani, ana ganin ka a matsayin babba, ko ka hau mashin ka goya wani. Kada ka ji cewa kai in ka zo gurin majalisi Ka zauna in haifin tahal majlis, kada ka ce dole sai ka kawo high table. Idan ka zo guri ana jira kai za a ma hidima, ka tashi ga wasu hidima. Duk wasu ayyuka da kake ganin cewa masu girman kai ba su iya, kai sai ka kallafa ma kanka yi. Ka share masallaci, ka share bayan masallaci a gidanka, ka wanke kwanukan yara, ka yi wanke-wanke, ka shara. In kana jin girman kai, insha Allah girman kan nan zai tafi. Ka mu'amalanci zuciyarka da akasin abin da ita ke so na ɗagawa. To wannan fa kaga ashe kusan muna da aiki a gabanmu. Mafi yawancin muna rayuwa ne kawai muna barin zuciyarmu kawai duk abin da muka ji mu tafi a kai. Wannan madatti ne mummuna na zuciya. Akwai lokaci mu ci gaba?
A'a, lokacin ya riga ya ƙare har an shiga. Ya sauraro, bari mu je ga zango na biyu, ko bari mu bar malam ya kai ƙarshen, ko akwai wani ɗan ƙari da za a rufe da shi?
To abu kamar da na ce, muna magana kan tsarkake zuciya ne ko? Mun ambaci hasada, mun ambaci abu na farko at-ta'alluqu bi ghairillah. A ce mutum ya ɗamfaru da zuciyar shi, wasu ne a cikin zuciyar ba Allah ba. Datti ne da ya wajibi ne mu wanke zuciya. Mun magana kan hasada, mun magana kan kuma girman kai. To abubuwan suna da yawa. Abin da za mu rufe da shi shine kwaɗayi. Mutum kada ya zama mai yawan kwaɗayi, shi ma sifa ce ta zuciya. Da wani mutum ya zama mai kwaɗayi, ba a ganin kwaɗayi a jikin mutum. Kaga yana cikin dattin zuciya. Kada mutum ya zama harisun ala duniya. Duk wani suna cin abubuwa da ya zama wajibi mu dinga lura da kyau. Kuma ba abu ne zaka ce kayi ka gama, aiki ne na yau da gobe. Kamar yadda rigarka kullum in ta yi datti yau ka wanke, ba za ka ce shikenan ta wanku har abada ba. Dole za ta ƙara yin ƙura gobe ma ka wanke. To aikin wanke zuciya da tsarkake shi ba aiki ba ne da ake yi a gama, ana ta yi ne. Kamar yadda yau za ka yi ƙura, ka yi wanka, ka yi wanki, gobe ma ka ƙara yi haka, to za ka yi ta yi shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki mutum ya mutu da tsarkakakken zuciya. Yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wannan shine zuciya kubutacciya daga irin wa'annan ainihin illolin da wannan dattin. Allah ya samu cikin masu tsarkake zukatansu.
Amin, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yanzu kan bar mu je ga zango na biyu na shirin da za mu karanto wasu daga cikin tambayoyin da kuka riga kuka aiko mana, kuma za ku iya ci gaba da aiko su a kan lambar mu 07061212378. Sakon text message ko kuma WhatsApp duka muna karɓa, kuma za mu ci gaba da bin tambayoyin ɗaya bayan ɗaya. Akramakallahu, tambaya ta farko a yau da za mu duba cewa yayi, shin ya halatta kafin ya tada iƙama a sallah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim?
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Akwai du'aul istiftah da ake yi. Du'aul istiftah yana da sigogi masu yawa, amma ana yin shi ne bayan kabbara harama, ba kafin ta da ikama ba. Bayan kai kabbara harama, kamar da hadisi ya tabbata, hadisin Abi Hurairah ke cewa bayan manzo Allah wani zubin in yayi kabbara yaskutu hunaihatan, yakan dan yi shiru wani lokaci. To sahabbai suna da kwaɗayin ilimi. Sai yake cewa Rasulullah, shirin da kake yi bayan kabbara, tsakanin kabbara da karatu kenan, me kake cewa? Sai manzo Allah ce ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wath-thalji wal barad. To wannan bayan kabbara harama ne ake yi kafin a fara karatu. So akwai lafazan kuma isti'aza din, zaka iya cewa a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi kafin ka fara karatu, ba kafin Ba kafin ta da iqama ba.
Tada iƙama.
Na'am.
Allah ya saka. Wannan cewa yake yi, shin ko kuma ita ce ta saka implant a hannunta kuma ta daɗe ba ta jini, sai a satin nan wani jini yake zuwa mata ɗan ɗiso kaɗan brown kuma bayi da ƙarni, ya hukuncin azuminta da sallarta?
To idan mace ta sanya abin da ke hana zuwan jini, matuƙar jinin bai zo ba, to tana nan cikin hukuncin mai tsarki, za ta yi azumi kuma za ta yi sallah. Idan ta ga wani jini ya ɗigo mata wanda yake bai yi kama da jinin haila ba ta kowace fuska, daman manzala sallam ya alakanta ya ko ya jingina mata zuwa ga sanin yanayin jini, har ya ba da siffofin jini din. Yace in kin gan shi da wannan siffofin nasa, Fada salah, sai ki bar sallah. In kuma ya tafi, sai ki koma kina sallah. To matuƙar har tana da ilimin da za ta bambance jinin haila da wanda ba na haila ba, kuma ta ga jinin da kwata-kwata bai da siffar jinin haila ta kowace fuska, to za ta ci gaba ɗaukar kanta a matsayin mai tsarki. Wannan shine ake kira da istihada, ko kuma wani rashin lafiya ne wannan abin da ta sa a hannunta ya haifar mata. Na.
Na saka da alkhairi. Wannan cewa take yi, duk lokacin da ta yi wankan janaba, bayan wasu sa'o'i sai ta ji wani sauran maniyyi ya fito, ya hukuncin wankanta?
Matuƙar mutum ya yi wanka, wanka na shari'a da aka shar'anta, so matuƙar maniyin ba wata sha'awa ba ce sabuwa ta biyo baya, ƙila ragowar wanda ya shiga ne ke fitowa, so wannan ba zai wajabta sabon wanka ba, tunda ba wani manin ba ne ta daffaka. Shi mani bai fitowa sai an samu sha'awa babba. So ƙila gargowa wanda ya fito ne yake fitowa, wannan wankan ta yayi, sai dai kawai ta je ta yi ainihin ƙara wanke shi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan cewa yayi, mutum ne ya ɗauki tsawon shekaru baya tsayar da sallah, sai yanzu ya gane ya tuba ya kama tsayar da sallah akan lokaci kuma a cikin jam'i. To malam, yaya matsayin tsawon shekarun da suka wuce baya yin sallah?
To lallai Allah ya taimake shi, dan da ya mutu a haka da ya mutu akan hatsari ba ƙarami ba. Rashin sallah shine kabira ta farko bayan shirka. A cikin duniyar musulunci rashin sallah ya fi kowane aiki muni, ya fi zina muni, ya fi kisa muni, domin barin rukuni ne na biyu cikin rukunin musulunci. To lalle yana cikin hatsari. Shi sa ma wasu malamai suka ce duk wanda baya sallah kafiri ne. Inda ya mutu baya sallah, a gurin mafi wasu daga cikin malamai ya kafirta, ba ma ko wanka ba za a masa ba, ba za a birne shi a makabartar musulmai ba, 'ya'yan shi ba za su gaje shi ba. So lalle wannan abin da yi na rashin sallah, to wajibi ne tuba kuma ya kuka. Lalle ya cancanta ya kuka na zuci da na hawaye, kuma ya nadama kada ya ƙara koma zuwa ga wannan yanayi. Sallolin suka kubce shi saboda munin wannan aikin, wasu malamai suka ce ba ma zai rama sallar da ta wuce shi daga gama, domin kamar ya musulunta ne yanzu a gurin wasu. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Wasu suna ganin rashin sallan ba zai zama mai mai da shi kafiri ba, amma dai yayi mummunan aiki. Saboda in zai iya lissafawa sai ta lissafa sallolin da suka wuce shi ya rama, in kuma ba zai iya lissafa ba zai ta yin sallar har sai lokacin da ya ji a ransa cewa lallai yanzu fa ta yiwu ya rama wa'annan sallolin, ko kuma ya yi sallolin da Allah zai kalla ya gafarta mai. Yawa ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi har tsawon shekarun da ya yi baya sallar, yana yin na yanzu kuma yana maimaita wasu, ya kuma yawaita istighfari da ainihin yawan nafilfili. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
Akwai laifi ne akan wanda take nema wa ɗanta taimako a inda mai maganin zai ce ta kawo sunan ogan su ɗan nata da sauran ma'aikatansu a mata aiki daga garinsu, ta aiko wa yaron sai ya yi amfani da shi? A maganin akwai abin da ake cewa ake zubawa a rubutu, sai a yi wanka da shi sai a binne.
To wannan alamu ne na cewa wannan boka ne. Mai magani ko na gargajiya ko na asibiti, ba inda aka ce magani ba aiki sai an nemi sunan wani. Ba wani alaƙa tsakanin magani da suna. Haka kuma in addu'a za ka ma mutum, to shi ma dai addu'a ba ta buƙatar sai an nemi sunan wani wanda ba shi za mu addu'ar ba. In wanda za mu addu'ar ne ka ce Allah ka ba wa da kaza. So duk wanda zai nemi wani abu wanda ba wannan ba, to ya nuna cewa alamun yana aiki da aljanu ko kuma aiki na sihiri. So wajibi ne a nisanci wannan. Duk wanda ya ce ma haka wajibi ne ka nisance shi. Laifi ne yani mu'amala da irin waɗannan masu magani. Allah ya kiyaye mu.
Saka. Tana so a mata ƙarin bayani ne akan idan mace ta yi ɓarin cikin wata 1 da sati 2, daga ranar ne za ta ci gaba da azumi da sallah ko sai ya tsaya, ko kuma idan tana sallar kullum sai ta yi wanka?
To idan mace ta yi bari ciki wata 1 da sati 2, lokacin wannan ba haihuwa ake kiran shi ba, domin bai riga ya zama ɗa ba tukunna.
2.
Yana nan ya bar maniyyi ya koma jini kenan ko? Domin sai ya kai wata 4 sannan yake samun halitta. So in ta samu jini yana zuba, so za ta ɗauki wannan jinin a matsayin jinin haila, ta bashi kwanakin da ya kamata ya wuce Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Idan kuma jinin ya tsaya take, shikenan za ta yi sallah ta yi azumi, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, an ce azumi yana wajaba akan mace ne idan ta kai shekara 15 a duniya. Ita kuma mai tambayar ta ce shekarar ta 13 ne, tana cikin azumi sai al'ada ta zo mata. Shin za ta biya azumin ne?
Azumin da al'adar ta zo?
Eh,
Eh, to magana cewa sai mace ta kai shekara 15, ba shekara ba ce kaɗai abin da ake kalla wajen nuna cewa mutum ya balaga. Ita mace akan in jini zo mata ko bata kai 15 ɗin ba, kamar yadda ta faɗa, ko ta yi mafarki ko da bata kai 15 ba, to azumi ya zama wajibi a kanta. So wannan jini da ya zo mata yana cewa ta balaga, saboda ka za ta rama wannan azumin da jinin ya zo ya same ta a ciki bayan sallah.
Suna karatu a masallaci ne kuma ko suna al'ada suna shiga, me hukuncin haka?
To akwai saɓani tsakanin malamai game da mai al'ada za ta shiga masallaci ko ba za ta shiga ba. Amma akan zance mafi rinjaye, wallahu a'lam, shine mai al'ada ba ta shiga masallaci ba, saboda faɗin Allah aula mastumun nisa cikin suratul nisa da yake cewa wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Duk da wasu sun halatta mata, amma dai abin da yafi shine kada ta shiga masallaci. Na'am.
Shin haramun ne auren wanda baya da sana'a?
Eh, wanda baya da sana'a bai kamata a aure shi ba. Ba haramun ba ne, amma bai kamata ba, saboda kila ba zai iya riƙe mace ba. Amma inda yana da sana'a, ko da sana'ar ba zai iya tara kuɗi ba ya wasu abubuwa na bajinta, inda zai iya riƙe matar shi, to ya halatta aure shi, ko kuma ya kamata a aure shi. Amma wanda kwata-kwata bai da sana'a bai kamata, shi ma Allah bai ce ya aure ba. Allah cewa wal yasta'fifu alladhina la yajidu nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Duk wanda ba su samu daman aure ba to su kame har san da Allah zai wadata su da falalarsa. Na'am.
Menene hukuncin mutumin da ya saka mace ta kashe aurenta don ya aure ta?
To wannan ya laifi mai girma. Akwai hadisin da yake nuna tsinuwa akan man khabbaba imra'atan ala zawjiha, mana ka bata ma mutum matarsa, wannan manzala ya tsine masu irin wannan aikin. Na'am.
Na saka. Dan Allah a ja hankalin iyaye kan aurar da 'ya'yansu mata. Ta ce mahaifinta ne ya ce mata ya riga ya aurar da ita, ita kuma akwai wanda take so, kuma mahaifinta ya san shi mutumin kirki ne, amma wai shi ya riga ya amsa ma wancan, ba za ta zubar masa da mutuncinsa ba. Kuma ta ce wallahi ba ta son wancan ɗin, gashi kuma ba mutumin kirki ba ne.
Lalle wannan mahaifi ya kamata ya ji tsoron Allah. Bai kamata ya yi alkawari zai ba da ya shiga mutumin da bai da tabbas tana son shi ba. Ko da mutumin kirki ne, in ba ta son shi bai halatta ya aura mata ba. Domin ana yin aure ne ga don a samu natsuwa. Musulunci bai shar'anta kama yarka auren dole ba, ko da da mutumin kirki ne. To ballantana kuma a ce ba mutumin kirki ba ne, kuma gashi ita ta samu wanda mutumin kirkin da take so. To lallai uban ne ya ji tsoron Allah. Idan yayi wannan aure ya saba ma Allah, kuma Allah subhanahu wataala zai tambaye shi. Kamar wannan tuzarta amana ne, ka ɗauki yarka ka aura ma wanda ba mutumin kirki ba kuma ba ta son shi. Kaga laifi biyu kenan. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka. A wannan duk da yake tambayar an yi ta tun lokacin azumi ne, amma dai bari a karanta. Mijinta ne baya da abinci, amma kullum idan ya fita zai kawo musu abin da za su ci. Ya matsayin zakkar fidda kai take a kansu?
Ran da aka wayi gari ran sallah, in dai mutum yana da abin da zai ci a ranar kuma da wasu da canji, amma yana da sama da abin da zai ci, to lalle zai yi zakka ta fidda kai. Na'am.
Wai haramun ne mace ta juya bayanta a wajen kwanciyar aure ko a barci, ko da ba za a yi kwanciyar auren ba?
Ba haramun ba ne, matuƙar ba mijin ba ne ya buƙaci haka. An mijin ya buƙaci ta juyo ɓangarensa, so lokacin bai kamata ta bijire masa ba. Amma in ba haka ba, ba lalle ba haramun ba ne don ta kwanta. Wani zubin ma akwai wanda suke kwantawa ba ɗaki ɗaya ba, in ba mijin ba ne ya buƙace ta, so ba haramun ba ne wannan.
Allah ya saka. Me hukuncin mijin da baya sauke haƙƙinsa kuma shi yana so a sauke masa nasa? To shine ita ma matar a wata rana take ƙin biya masa wasu buƙatunsa, saboda ita ma ba duka yake biya mata buƙatunta ba, kuma yana da dama.
To da wannan shine tauye mudu. Alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun.
Mana tauye mudu, Allah ya ce masu in su za su auna wajen mutane yastawfun, suna so a cika musu mudu, amma su za su auna wa mutane sai su tauye mudu. So wani yana shiga cikin mu'amala tsakanin mutum biyu. Duk sanda ake mu'amala ta aure, to shi miji ya kamata ya san yana da wajibat da ya kamata ya sauke, san yana da haƙƙin da yake da matar shi za ta bashi. Ita ma matar akwai wajibi a kanta da za ta sauke, akwai kuma haƙƙin da mijinta zai bata. To kamata ya kafi damuwa da sauke wajibin da ke kanka kafin ka nemi haƙƙinka. Za ka nemi haƙƙinka, amma wajibin da ke kanka shine in baka sauke ba Allah zai tambaye ka. Haƙƙinka kuma haƙƙinka ne, in ba baka a nan ba Allah zai san ma haƙƙinka, kuma za ka samu sakamako na haƙuri in ka yi haƙuri. So bai kamata mutum ya zama yana neman a biya shi haƙƙinsa ba, amma shi kuma bai sauke wajibinsa, musamman wajibi na dole. Akwai abubuwa na dole, amma kuma wajibi ne ta mata ta sani